Ya ne za ki ce ta karkatar da saƙona ko kuma ya karkatar da saƙona? Magana ne kuke yi, sai aka yi rashin sa'a mutum sai ya faɗa ba abin da ke kika faɗa ba, ya canja ainihin yadda kika faɗa. So ya za ki ce ya karkatar da saƙona ko kuma ya karkatar da maganata da Turanci? Kafin nan, kada ku manta ku mana follow, kuma ku mana liking, kuma ku follow YouTube channel namu da muke sawa a nan a Hausawa TV, domin muna sa wasu videos a gurin. So zan kawo su daban-daban kamar yadda muka saba. Idan za ki ce ta karkatar ko kuma ya karkatar da saƙona, ga yadda za ki faɗa. Za ki ce "She distorted my message." She distorted my message. She distorted my message. Wato yana nufin ta karkatar da saƙona ko ya karkatar. In namiji ne, he da ki sa, bai zai zama she ba, zai zama "He distorted my message." Wato ya karkatar da ainihin saƙon da na faɗa ko kuma saƙona. So akwai inda za ki iya sake cewa ta ɓata labarin abin da nake nufi, ko kuma ta ɓata labarin da nake nufi, ba daidai ta faɗa ba. So za ki iya cewa "She misrepresent what I meant." She misrepresented what I meant. She misrepresented what I meant. Wato wannan abu ne da yake nufin ta ɓata labarin abin da na ce ko kuma abin da nake nufi. So mutum ne ya ba da wani labarin ba abin da kake nufi ba ne, ya canja maka ainihin a maganan da ka yi. So za ka iya faɗa "She misrepresented what I said." Duk abubuwan nan kuma suna faɗan abu ɗaya ne. So other way of saying mutum ya canja maka labarinka, so za ka iya faɗan wannan. So idan kana so ka ce ta murguɗa maganata, shi ma ga yanda za ki faɗa ta murguɗa maganata: She manipulated, sorry, she manipulated my statement. She manipulated my statement. She manipulated my statement yana nufin ta murguɗa maganata. Kun gane ko? Ko ya murguɗa magana. Kawai in da ka canja, in namiji ne za ka canja wannan guri she ɗin ne, ki dinga dawowa he, he haka, he. So in namiji kenan za ka iya using wannan a madadin she ɗin. Za ka ce "He manipulated my statement." Wato ya murguɗa maganata. So na ƙarshe za ka iya cewa ta yi mummunan fassara wa abin da na ce, ko kuma ya yi mummunan fassara wa ainihin abin da na ce. So ya za ka faɗi wannan? Za ka iya cewa in na mace ne, za ka ce "She misinterpreted what I said." She misinterpreted what I said. She misinterpreted what I said. Yana nufin ainihin ta yi mummunan fassara wa abin da na ce. She misinterpreted, wannan mummunan fassara ne. She misinterpreted what I said, abin da na ce. Ta yi mummunan fassara wa abin da na ce. In namiji ne, he misinterpreted what I said. Ya yi mummunan fassara wa abin da na ce. Da fatan kun gane. Wannan duk yanda kai abu ɗaya ne kusan yake representing. So amma idan ka san yadda za ka yi amfani da either one of them, to Allah ya yarda za ka ga kana improving abin da kake yi. Saboda haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Kada ku manta ku yi liking kuma ku yi sharing.